Taskar Gizago ke gabatar maku da shirin labarin wasanni mai taken Kofin Duniya, yau ake fara wasan kusa da na ƙarshe. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. A shekaran jiya ne aka kammala wasannin zagayen 'yan 16 na gasar kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, inda ƙasashe takwas suka samu tikitin zuwa matakin wasan kusa da na ƙarshe, wato quarter final, wanda kuma ake farawa a yau Alhamis da dare. Ƙasashen da suka samu nasara zuwa wannan zagaye su ne Faransa, Morocco, Spaniya, Belgium, Norway, Ingila, Argentina da kuma Switzerland. Dukkaninsu sun nuna ƙwarewa da jajircewa wajen kawar da manyan ƙasashe domin isa wannan mataki, wanda ake sa ran zai kasance ɗaya daga cikin mafi ƙayatarwa a tarihin gasar ta duniya. A wannan zagaye, Faransa za ta kara da Morocco, yayin da Spaniya za ta kara da Belgium, ha kuma Norway za ta gwabza da Ingila, yayin da Argentina za ta fafata da Switzerland. Waɗannan wasanni za su kasance masu matuƙar wahala domin kowace ƙasa tana neman tikitin zuwa wasan gabda da na ƙarshe, kuma babu ƙungiyar da za ta yarda ta yi rashin nasara cikin sauƙi. A wannan rukuni akwai fitattun 'yan wasa da ake sa ran za su taka muhimmin rawa. Daga Faransa akwai Kylian Mbappe da Usman Dembele, yayin da Morocco za ta dogara da Achraf Hakimi da Yusuf El Nasri. Spaniya kuwa za ta yi fatan hazikan 'yan wasa kamar Lamine Yamal, Pedri da Nico Williams za su ci gaba da faskawa, yayin da Belgium za ta sa rai ga Jeremy Doku da Romelu Lukaku. Ƙasar Norway kuwa za ta dogara ƙwarai da tauraron ɗan wasanta Erling Haaland, wanda ya kasance babbar barazana ga kowace ƙungiya. Ingila kuma tana da manyan 'yan wasa irin su Jude Bellingham, Harry Kane, Bukayo Saka da Phil Foden. A ɗaya gefen kuma Argentina za ta jingina da Messi da Julian Alvarez, Enzo Fernandez da Alex Mac Allister, yayin da Switzerland ke da ƙwararrun 'yan wasa irin su Granit Xhaka da Manuel Akanji. Masana ƙwallon ƙafa sun yi imanin cewa wannan zagaye zai kasance mai cike da mamaki, domin an riga an ga yadda manyan ƙasashe irin su Brazil, Portugal da Netherlands suka fice daga gasar. Hakan kuma ya nuna cewa a wannan gasa ta bana babu wata ƙasa da za a iya ɗauka da wasa, kuma ƙaramin kuskure ne kaɗan na iya jawo wa ƙungiya ficewa daga gasar. Dangane da hasashen wanda zai lashe gasar kuwa, Faransa, Spaniya, Ingila da Argentina su ne ƙasashen da ake ganin suna da mafi girman damar ɗaukar wannan kofi na bana saboda ƙwarewar 'yan wasansu, girman tawagarsu da gogewar da suke da ita a manyan gasa. Sai dai kuma Morocco, Belgium, Norway da Switzerland suna iya ba da mamaki idan suka ci gaba da nuna irin ƙwazon da suka nuna tun daga farkon gasar. A sashen mujallar Taskar Gizago, idan aka yi la'akari da yadda ƙungiyoyin suka taka rawa zuwa yanzu, Faransa ce ke da ɗan rinjaye wajen damar lashe kofin na bana. Faransa tana da haɗin gwiwar ƙwararrun 'yan wasa, ƙwarewar bugawa manyan gasa da kuma ƙarfin kai hari da tsaro. Duk da haka, ƙwallon ƙafa wasa ne da baya bin hasashe kawai, saboda haka kowace daga cikin ƙasashen takwas da suka rage suna tana da damar ɗaukar kofin idan suka ci gaba da taka leda cikin tsari da jajircewa. Gare ku masu bibiyar wannan shafi, a ganin ku wace ƙasa ce za ta lashe wannan kofi na bana? Ku bayyana hasashenku a comment section.